Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna gabatar muku da shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Alhaji yake cewa, "Tahir, na yi murna da kyautar motan da ka yi min. Domin kamar ka san motata kullum baka nake sai ya leƙa. Ni kuma yanzu ba alhajin da ba ne." Maganganun Alhaji ya sa muka yi dariya ni da Tahir. A bisa wannan dalilin, duk ƙarshen wata sai Tahir ya tabbatar ya tura wa mahaifinsa kuɗi ta bankinsa inda yake ajiyar kuɗi. Cikina ya shiga wata 6, laulayi ya tsaya, sai dai bana jin daɗi. Likita ya umarce mu da cewa mu je a yi mana scanning domin a ga yadda jaririn ke kwance. Tahir na tsaye a kaina lokacin da ake min scanning. Ya kamo hannuna ya yi murmushi ya ce, "Na ci gari mace za ki haifa. Ga ta nan kwance ina ganinta. Ki buɗe ido ki gani." Na ce ni kam tsoro nake ji. Ba na iya gani. Muka kai ma likita sakamakon scanning. Likita ya girgiza kai ya ce, "Tahir, za a samu ɗiya mace. Amma ku yi haƙuri, dalilin ciwon Maryam jaririyar a gicciye ta kwance. Saboda haka dole sai mun gyara mata kwanciya." Tahir ya rikice ce, "Kamar yaya, dakta?" Ya ce, "Za mu yi ƙoƙari mu mayar da kanta ƙasa kamar kowace normal haihuwa." Na fiddo kayan jikina na kwanta gadon likita. Tun ina wash likita na ban haƙuri har na fara zufa ina kuka da hawaye. Kafin likita ya shawo kan matsalar jaririyar a maida ita daidai. Haka muka riƙa wahala duk bayan sati sai likita ya gyara mana jaririya. Cikina na da wata 8, Garba ya zo ya yo mana waya cewa amaryarsa ya gana za ta tare, domin an ɗaura auren tun farkon zuwan shi Maiduguri. Karatun digiri take yi a jami'ar Maiduguri. Tari ya ce ina da lalura, ba zai iya barni na zo ba. Garba ya ce ni ma ɗin ba na son ka zo, domin ba wani biki za a yi ba, saboda ita ma ya ganar za ta iya haihuwa yau ko gobe. Ni da Tahir muka yi dariya, amarya da tsohon ciki. Tahir ya ce Garba kenan. Watan aihuwata ya tsaya, hatta cokalin da jaririya za ta sha magani Tahir ya saya. Kayan wasanta da rigunanta komai a hannunmu yake. Da safe Tahir na saka rigan aikinsa, na riƙa jin juwa, na so na sanar da shi amma na fasa. Ya nufi ofis misalin ƙarfe 10 na safe. Na gama wanka har na yi 'yan shafe-shafe, sai na ji jini na zubo min. Nan da nan na latsa wayar Tahir ta a ofis. Likita biyu sun yi ni a kaina, amma ba su shawo kan matsalata ba. Daga bisani an sake ɗaukar hoto, an sake samun jaririyar zaune dirshan a cikin cikina. Kanta ta tokare da ƙirjina. Kwana na 2 duk wata basira da hikima likitoci sun jaraba, amma babu cin nasara. Don haka babu wani abun illa a yi min tiyata. Ni da Tahir mun yi kuka. Daga ƙarshe mun sadu da muka koma ga addu'a. Da ƙarfe 5 na maraicen ranar Laraba aka shiga da ni ɗakin tiyata. A yadda aka ce ba a fiddo ni ba sai ƙarfe 8 na dare. Garba har ya iso daga Maiduguri, ya je Ilorin ya sanar da yayarsa wacce ke aure a nan, ya Kuluwa. Saboda haka a lokacin da na farfaɗo cikin magagin ciwo, na samu Garba, Tahir da kuma yaya Kuluwa. Aƙalla na samu fiye da rabin awa kafin tunanina da hankalina su dawo gare ni. Cikin tsiririyar murya na ce, "Tahir, ina jaririyar?" Yaya Kuluwa ce ta ɗauko min ita, ta jingina min ita a jikina. Na daɗe ina kallonta sannan na ce, "Tahir, baka ji daɗi ba, don ko ban haifar maka kalata ba." Tahir ya ƙara matsowa gare ni, yana shafa min gashi na ya ce, "Come on, addu'a ta ki warke da sauri, shine farin ciki na. Ni kan da mai kama da ke da mai kama da ni duk abin so ne a gona." Na rintsa ido na shiga bacci. Kwana 4 Shi ma likita ya yi mamakin yadda na warke da sauri. Don haka kafin sati an sallame ni. Yaya Kulu ke kula da ni da jaririya, wadda muka yanke shawarar a sa mata suna Aisha, wato sunan mahaifiyar Garba. A ranar da muka kwana 10, Hajiya Salma ta zo da babbar 'yarta. Suka kwana 2 an yi hotuna da jaririya Aisha. Shi ma Garba ya yi hotuna da Aisha, inda ya tattara son shi ya ƙwallafa a kanta. Sannan ya koma Maiduguri wajen Iyagana da ɗansu Sha'aban. A koda yaushe kafin Tahir ya fita wajen aiki, yakan ɓata kimanin mintuna 20 wajen kula da Aisha, domin kuka ne da ita. Ni kuma ina buƙatar hutu a wannan lokacin, don haka Tahir ne ke taimakawa Yaya Kuluwa yayin da nake baccin safe. Mahaifin Tahir da Yaya Kabir sun zo har gidanmu a Legas a lokacin da Aisha ta samu kwana 18. Ina ɗaki na yi baƙin wasu matan abokan aikin su Tahir. Sai gashi da su baba ya shigo ɗaki da sauri ya ce, "Maryam, fito ga su baba da ya Tahir sun zo ganin Aisha." Na fito falo cike da fara'a na zube ƙasa muna gaisawa. Tahir ya miƙa wa baba Aisha. Baba ya dube ni ya ce, "Maryam, kin zama matar bariki? Wannan idan bisa hanya na ganki ba zan gane ki ba." Na sadda kai ana dariya a falon. Ya rinƙa yi ma Aisha addu'a ya ce, "Tahir, kamar ka ɗaya da ɗiyarka. Ya baka haƙura ta yo Maryam ba?" Aka ƙara tuntsirewa da dariya. Ya Kabir ya ce, "Wannan ai ‘yancinku ne." Baba ya shafa hancinsa sannan ya shafa na Aisha ya ce, "Kun ƙwalla, wai wa zai baku?" Aka ci gaba da dariya. Na shiga kicin na fara fiddo masu da abinci ni da Yakuluwa. Daga bisani Tahir ya kai su masauki. Washe gari bisa jirgi suka koma Kano. Yaya Kabir ya maida baba gida Katsina. Safiyar Juma'a Aisha ta samu kwana 23 a duniya. Bayan Yaya Kuluwa ta gama yi mata wanka, ina ɗaki ina shafe ta, sai na lura ta rage walwala. A lokacin na shiga cajin jikinta, na ji kanta zafi raɗau. Na yi sauri na je wajen Tahir na sanar da shi. Ya dafa kan Aisha ya ce, "Lallai akwai abin da ke damunta, sai ki shirya mu je asibiti kafin in je ofis." Mun je asibiti aka haɗo mata magunguna. Suka ce mana kada mu damu, zazzaɓi ne kawai. Aisha yini ta yi bacci a ranar da tsakar dare ta fasa ƙara. Tahir ne ya ɗauke ta yana shafa mata ayatul kursiyu. Ta dinga firgita yadda ta dinga zaro idanu. Muka taso ya Kuluwa. Mun ne samu kimanin awa ɗaya amma babu sauƙi. Tahir ya ce dole sai asibiti. Na je ina fidda rigar bacci na ina mayar da atamfa, yayin da Tahir ke ƙoƙarin tayar da mota. Yaya Kuluwa ta fashe da kuka ta ce, "Ke Maryam, ku zo yaya babu Aisha." A nan inda nake na rinƙa sakin fitsari. Tahir ko da ƙyar maƙota suka shigo da shi gida. Har Aisha ta samu kwana 3 da rasuwa, gidanmu kullum a cike yake, ana ba mu magana. Ni kam firgita na rinƙa yi, domin sai na rinƙa jin kukan Aisha ina fashewa da kuka. Wai a dole sai Tahir ya kawo min ita na shayar da ita mama, domin wai duk inda take yunwa ce ta matsa mata. Mijin Hajiya Kulu ya sa an yi mana rubutun na bismillah da na lahaula. Sannan a wasiƙar Baban Garba ya rubuto mana cewa a rinƙa karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da hasbunallahu wa ni'mal wakil a koda yaushe, tare da fatiha kafa 11 muna tofawa a ruwa kullum safiya, ya zama shine farkon abin da muke fara sha. Wannan ƙwarai ya taimaka mana domin har muna iya bacci mu yi hira, mu kuma mayar da al'amarin mu wajen Allah. Bayan rasuwar Aisha da kwana 8, Tahir ya yi ma mahaifinsa waya. Abinda baba ya fara tambaya, ina Aisha? Tahir cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce da shi, "Baba, ai ta rasu yau kwana 8." Ya yi shiru a zaton mu ma ko ya ajiye wayar ne. Sai zuwa can ya ce, Ba komai Tahir, Allah ya baku haƙuri, ina Maryam? Ya bani muka gaisa. Lokacin da baba ya shiga yi min nasiha, sai kawai hawa yake korar wasu. Ban san lokacin da na mayar da wayar hannun Tahir ba. Baba ya ce, ka yi ta ba Maryam haƙuri, ka ji ko Tahir? Kamar gobe ne Allah zai baku wasu 'ya'ya masu albarka. Yau 'yan uwanka na nan zuwa su yi maku ta'aziyya. Tahir ya ce, Baba, su wane da wane ne za su zo? Baba ya ce, Kabir ne kawai, ƙila su zo tare da Bello. Ai sun isa ko? Tahir ya ce, eh, sun isa baba. Baba ya ce, ku yi haƙuri Tahir, wannan jarabawa ne daga Allah. Ba ku san irin baiwar da zai yi muku ba a nan gaba. Ina son ku mayar da ya Sabur abin ambatonku a koda yaushe, domin Allah ya tsarar da ku daga damuwa. A ranar Asabar da safe, misalin ƙarfe 9:30 na safe, ina wanka. Tahir na kwance a falo yana kallon labaru daga CNN. Ya Kabir da ya Bello ne suka yo mana sallama. Tahir ya miƙe ya sauri ya tarbe su ya ce, saukar yaushe? Suka amsa saukar su kenan a filin jirgi, suka nemi tazi zuwa gidanmu. Na kammala shafa, ina niyyar yi ma Tahir kwalliya da wani siket da riga irin shigar nasara. Kasancewar wannan rana baya zuwa aiki, sai ya shigo ya ce min, ke mun yi baki 'yan ta'aziyya. Na ce, daga ina? Ya ce, su Yaya Bello ne. Na buɗe baki na ce, haba da safe haka, lalle ta jirgi ne ko ta mota? Sai ya ce, ta jirgi daga Kano suke, sai ki zo ku gaisa. A nan take na canza ra'ayina, na janyo jalabiya ta mai ruwan bula da ɗan kwali na haɗin jalabiyar, na nufi falo na yi sallama, na samu kujera na zauna. Sannun ku da zuwa yaya, yawwa sannu Maryam, ya haƙurinmu? In ji yaya Bello kenan. Na ce, mun gode Allah. Ya ce, a yi haƙuri Maryam, Allah da ya ba mu Aisha shi ya amsa abinsa, to shi zai ba ku wasu ‘ya'yan. Kada ku mance Allah ya fi mu son bayansa fiye da yadda muke son kanmu. Ki haƙuri kin ji Maryamu? Na ce, to yaya. Shi ma yaya Kabir ya ci gaba da yi mana nasiha kamar yadda yaya Bello ya yi mana. Ya ci gaba da cewa su baba da jama'ar gida babba da yaro sun ce a yi muku gaisuwa. Na ce muna ansawa. Da'u na ƙasa yana yi mana wankin kayanmu. Na yi kiransa don ya taimaka min a fannin kicin wajen shirya abinci, domin mu ma lokacin ba mu yi kalaci ba. Na shiga shiryawa Da'u abinci yana fiddo su. Sai Bello ya ce, Maryamu, ki bar abincin nan haka, kada ki hana mu komawa Kano a yau. Da hazahar na dawo daga kasuwa, inda yaya Tahir ya aike ni da kuɗaɗe na yo ma iyalan su yaya Kabir da yaya Bello siyayya. Sannan Tahir ya ƙara musu bowel da shaddodi. Na gani na faɗa. A nan Tahir ya sunkuyar da kai ya ce, Yaya Bello, akwai wata mota da muke ciniki, ina son idan na gama biyan kuɗin aiko maka da motar. Insha Allah ba zai zarce sati 2 nan gaba. Yaya Bello ya yi murna tare da godiya. Shi ma yaya Kabir cikin godiya yana dariya ya ce, ni dai ba na son mota, idan an tashi yi min kyauta gida za ka yi min a Kaduna, domin ina da gida a Katsina da Kano. Hakanan ina da motar shiga ni da iyali. Aka kwashe da dariya baki ɗaya. Tahir ya ɗora da cewa, da yardar Allah yaya zan gina maka. Na shiga ɗaki na fito da ledoji manya guda biyu. Na baiwa yaya Kabir ɗaya, yaya Bello ɗaya. Na ce, tsaraba ce a kai ma yara, wato kayan gyaran gashi ne, sai agoguna da sarƙoƙi da 'yan kunnaye na zamani. Har na yi niyyar saka masu hoton Aisha, amma na fasa, dalilin tunda bata da rai. Sun samu lokaci suna yi mana nasiha, ana gab da za su koma Kano, wato wai ya dace mu maida al'amarinmu gida wajen 'yan uwa da iyaye. A nan Tahir ya ce, ai ko yanzu muna tattare da ku da kuma jama'ar gida. Sai yaya Kabir ya ɗan muskuta ya ce, haka nan, amma lokaci yayi da zaka sauko daga hutunka ka nemi shiri da mahaifiyarka.
Tahir ya zuru ya ce, "A'a yaya, wannan maganar ce kuma fa bana so, domin ba ni ke fushi da mama ba, don me zan yi fushi da ita? Ya zama dole ne dai in yi nisa da ita har sai ta hushe daga abin da take zargin na yi ne don in muzanta mata." Ya Kabir ya ce, "To alhamdulillah, mama kan ta huce in har kana zargin tana fushi da ku ne. Domin ta tausaya muku da rashin da kuka yi na Aisha, yanzu haka ga wasiƙa ta rubuto muku tana yi muku ta'aziyya." To jama'a, a nan za mu dasa aya, a shiri na gaba za mu ƙara daga inda kuka tsaya. Za mu ji shin menene yake ƙunshe a cikin wannan wasiƙa ta mama. Sai a shiri na gaba za ku ji yadda muka kaya. A madadin Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya, ni Zainab Abdullahi da na gabatar nake ce da ku kasance da mu lafiya.